Da kaciya shi aka haife shi. Wallahi wannan yaron da kaciya shi aka haife shi. Kenan kaga ba wata karama bace, a gidana ma akwai, ko ba ka bane? Da kaciya shi wannan yaron aka haife shi. Shine abin da Malam Lawal Triumph yake magana kenan. An kasa ganewa cewa a ce an haifi mutum wai da kaciya, ice ba karama bace. Ice wanda suke ba musulmi ba da kafirai da kaza da hatta ma dabbobi kaskantattu ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar da muka alkawarta a cikin wannan karatu yau, insha Allah ta'ala muka ce karatun mu gaba biyu ne. Mun gama da gaba na farko, mun shigo gaba na biyu. Wannan gaban wani al'amari ne wanda shine hadafin duk inda Ahlus sunna suke karatu: a koya mutane aqida, a nuna wa mutane sanin Allah, a sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da sauransu. Kowa a san kadarinsa, a san a wato matsayinsa, a yi bayanin abin da ya tabbata gare shi, a kuma kore abin da ya kamata a kore a gare shi. Wannan anan ne hakikanin Ahlus sunna in zai maka bayani a game da Allah, zai maka bayani sabanin yadda wasu masu bin wasu aƙidu daban suke bayanin Allah. Wasu za su maka bayanin Allah su ce maka Allah na ji amma ba da kunne ba. Mun gane ko? Eh, sannan suna cewa Allah yana da ainihi, wato yana da ido, a yana gani amma ba da ido ba. Ina fata mun gane. Su ce maka Allah yana da ilimi amma ba da irin, ba da sani ba. Allah yana da kaza, su tabbatar su kore, su tabbatar su kore. Ina fata mun gane. Da irin haka ne sai a mai maka da Allah ma dungulmi ne kawai, kaman babu. Sannan a zo kuma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai a dinga nuna maka aqidar su ta farko ita ce shine a ce maka ai Annabi ba mutum bane. Sai in ka ƙara bayani, in ka kawo musu aya da yake cewa da Allah ta'ala ke cewa ga ya musu qul innama ana basharun mithlukum yuha ilai. Mun gane ko? Sai su eh to mutum ne ba kamar kowa ba. Ina fatan kun fahimta. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin ainihin wato matsalolin da ake fuskanta da waɗanda suke bin wata aƙida daban wanda ba ta sunna ba. To a irin wannan halin, duk inda Ahlus sunna suke, za ga suna bayani filla filla domin a tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa, matsayinsa na fiyayyen halitta, matsayinsa na wanda Allah ta'ala ya zaɓa kuma ya mai da shi cikamakin annabawa, matsayinsa na wanda Allah ta'ala ya fi sansa, matsayinsa na kaza na kaza na kaza, wanda za a kawo maka ayoyin Qur'ani wanda suka tabbatar da karamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ta'ala da kanshi ya faɗa wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ta'ala ce la'amruka ma, Allah ta'ala ce ina rantsuwa da rayuwarka. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi kanta ma an yi rantsuwa da ita jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi a matsayin shi ne mafi kyawun abin koyi. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya ce mana lalle abin da manzo izo mana ma da shi mu riko da shi, abin da ya hane mu koma hannu da shi. Allah ta'ala ya ga mana mu yi imani da Allah, mu yi imani da manzon Allah, ma'ana mu yi masa biyayya. Sannan duk wanda yawa manzon Allah, mai yuti rasul faqad ata Allah. Kai duk wanda yawa manzo ma biyayya, to Allah yawa biyayya. Ina fata mun gane. Duk waɗannan sun ishi Annabi sallallahu alaihi wasallama girman karama. Ina fata mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar wasu ainihin wato kwatance-kwatance, baya buƙatar ƙirƙiran wasu abubuwa na ƙarya wanda za a danganta masa, kai har ma a kai ga danganta wasu abubuwa na tawaya. Mun gane ko? Na tawaya, wanda tawayan nan ma wato me tawaya shine misali ka zo ka nuna wa Annabi, ka siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu abubuwa da wa'anda ba shi ba, ko wanda ba su kai shi kai wanda ba su kai wanda bai kai shi ma daraja, su ma suna da irin wannan yanayin. Kuma ka ce wai ka ce kana girmama Annabi da wannan abu. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da Ahlus sunna suke mai da hankali a ko ina suke wajen yi wa mutane bayani, don kowa ya ajiye komai a mahallinsa, a baiwa Allah a wato matsayinsa, a kuma baiwa manzo matsayinsa, sannan kuma sahabbai matsayinsu, salihan bayi da sauransu. Wannan shine ina daga ciki sa ai Ahlus sunna ba sa inkari cewa akwai salihan bayi, akwai waliyai, akwai kaza. Ina fata mun gane. Amma magana shine su waye waliyan, kuma wani iri ne waliyan, wa ya tabbatar cewa su waliyai ne, kuma waliyi yana da wani mukami irin na Annabi, ko ma a ce ya fi Annabi? To ahli suna duk ana ake dambarwa. Mu ba mu yadda da irin wannan kurafat ɗin ba, amma wanda suka yadda da wannan suna da irin nasu tunani, kuma suna son sai sun yaɗa wa mutane wannan tunanin a kowane lokaci, su sai sun yi propaganda wannan tunanin. Akan haka ne dan uwa Fadilatu Ustaz a ayatu a Lawal Abubakar Triumph Hafizahullahu ta'ala wa yar'a yayi karatu a cikin karatun da ya saba yi, inda yake bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma karamominsa da yanayinsa, inda yake bayani akan cewa wanda na so ne in kunna mana kowa ya gani, amma saboda lokaci kuma ne tunanin wasu ma kila sun riga ni gani a social media, amma idan an zo editing na ganin insha Allah za a sa, za ku dan ga wasu abubuwan daidai. Menene karatun da malam yayi? Karatun da malam yayi shine abin da nake bayanin nan, cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayin shi ya wuce duk wani matsayi na duk wani bil adama da kuke gani. Ba dan komai ba, saboda Ahlus sunna suna ƙoƙarin su nuna wa mutane cewa lalle ba fa wani wanda zai iya yin takara da Annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkan wani abu. Kuma sannan mu'jiza da Allah ta'ala yi masa da wasu khususiyarsa, babu wani wanda yake yin tarayya da shi akan wannan abu. Malam ya ba da misalin Isra'i da Mi'raji, wanda kun ga Isra'i da Mi'raji ma dai, hatta dai kun ga hatta Annabi Adam alaihi salatu wasalam, wanda shi daga can ma yake, ko ba haka ba ne? Shi daga can saman yake, ya zauna a aljanna, aka fito da shi, ko shi zaman shi a can ba a bashi littafi ba, ko ba a bashi salloli ba. Ina fatan mun gane, ba a bashi ba. Kun fahimci wannan? Ba kuma yi irin ganin da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da shi ba. Wannan matsayin ba shi bai samu wannan ba. Ina fatan mun gane. Bal ma shi sakamakon wani laifi da shaidan izamar da su shine i dalilin zuwan su domin a tabbatar da dokokin Allah a bayan ƙasa. Kun ga kowanne sababin shi daban. To ko kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi Annabi Adam daraja a wannan babin, kamar da kai ka yadda mutum sai uba sai ya haifi ɗan da ya fi shi kuɗi, ko uba malami ne sai ya haifi ɗan shi ya zama malamin da shi ya fi shuhura, ko ba haka ba ne? Da haka wannan duk mun yarda da wannan. To da haka kenan ba abin mamaki ba ne idan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi Annabi Adam daraja da kima, kamar da Allah ta'ala ya so ya mashe shi haka. Wannan misalin yana gudanuwa a tsakaninmu, muna ganewa. Mun ba da misali akan me dalilin da yasa, me hikima da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshe kuma shi fi daraja. A nan gurin mun sha buga misali har da kuɗi, ko ba haka ba? Kun tuna? In kun manta, a taƙaice, ko kai yanzu nan in ka je kasuwa ka dawo, ka ciro cinikin da kai ka zazzage, kana fara ware ƙananan kuɗin ne tukunna, ko ba ka ba ne? Sannan sai ka ware 'yan ƙananu, 'yan canji, biyar biyar, goma goma, ashirin ashirin, hamsin hamsin, ɗari ɗari, jaka jaka, ko ba ka ba? Ɗari biyu kenan. Sannan ka sai 500, sai 1000. Idan aka tashi kashe kuɗin, aka tambaye ka kuɗin omo, kuɗin kaza, kuɗin kaza, ba babban kake ɗauka ba, ko ba ka ba ne? Ba dubun ƙwaya ɗayan nan ta ƙarshe ita aka ɗauka ba, 'yan biyar biyar ɗin su aka fara miƙawa. Yara sun tambaye kuɗin break, sai ka miƙa musu. Yara sun tambaye kaza, a'a, kuɗin niƙa, kuɗin kaza, sai ka ɗebo ƙananun sai ka mimmiƙa. Kai ka san abin da zai sa ka taɓa wannan dubun nan, to ba ƙarami ba ne. Ina fatan mun gane. In ka ɗauko wannan dubun, to shine matakin ƙarshe. Ina fatan mun gane. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine misalin wannan dubu ɗin wanda kana sakin ta, to shikenan ka saki ainihin wato kuɗinka na ƙarshe. To Allah ta'ala a bisa tsarinsa da hikimarsa sai tsara annabawa da za su zo, duk za su zo da matsayinsu, kuma matsayinsu ƙaramin matsayi ne, saboda kowane annabi an tura shi zuwa ga wasu ƙabilu ne kawai kadai. Ina fatan mun gane. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi zuwa ga duniya baki ɗaya. Saboda haka shi yasa Turawa ma suke kiran shi universal prophet. Shi annabin duk duniya ne gaba ɗaya, ba rasulan ba ne ila Bani Isra'il kawai, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, hatta a Bible din ma aka tabbatar cewa shi kanshi Annabi Isa da su Annabi Musa an tura su ne zuwa ga batattun tumakin Bani Isra'ila. Kenan ashe abin da ya kamata mu sani a nan shine dukkan wani annabi to bai kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, dan inda ya kai to da shi za a kawo na ƙarshe. Ina fatan kun fahimta. Kuma da ba da misali da wannan kuɗin da nake yawan ba da misali, yanzu misali in ka ɗauki ₦5, ai gashi na faɗa ₦5 ko, sai ₦10, sai ga 10, in ka haɗa nawa kenan? Na'am, 15 ko? Sannan sai ga 20, nawa? Sannan sai ga 100, sai ga 50 ko?
Nawa? Sai ga 100, sai ga 200, to sai ga 500. Na'am. To in ka ƙirga fallayen takardun guda nawa ne? Fallayen takardun, fallan takardar biyar, 10, na'am, bakwai ko bakwai. To 1000 ta ƙarshe ita kaɗai ba ta fi su kima ba, kuma ga ta ita ƙwaya ɗaya ce, amma ta laƙwame su gaba ɗaya. To shi ne zuwan manzan Allah ji ya laƙwame sauran annabawan gaba ɗaya. Ya kamata mutane mu gane wannan. Allah ta'ala ya ba mu simple logic da za mu gane a rayuwarmu ma yana gudanuwa. Ina fata mun gane. Shi ne sai Malam Lawal Triumph muke cewa akwai wasu abu, shi matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya buƙatar sai an karmo wasu abubuwa wanda ƙarshe ma tawaya ce na ƙarya a dingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce ainihin wato ya fi kowa, a wa'annan ne za a gane manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da ni na taɓa ji lokacin ina zaune a Gwale hauren wanki na cikin birni, ana yin wani maulidi haka. Wallahi wani da ya zo irin a karatun a daren nan da ake, ya rasa ma irin wayaban da zai yi, zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ya ce, "A gashe ka manzan Allah, yalla bai manzan Allah." Ina faɗi dan Allah ka duba, kaga yanzu in ka ce mai yalla bai, kaga yanzu ka kwatanta shi da mai gidan da irin kawai ga magarin mutane, wai a gashe ka manzan Allah. Ka gani, kaga an mai da shi kamar wani maroƙi, wato ya zama kamar wani maroƙi da wani ko basaraki haka. An mai da abin ma kamar yadda muke mu'amala da sauran mutanenmu ne. Kun ga ba haka ya kamata ba a yi. Ina fata mun gane, usulubin ba haka ya kamata ya zama ba. To don haka shine Ahlus sunna, musamman irin su malam, karatun da malam yake nunawa cewa to Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar wasu ƙarerai da za a kirkira a ce an haife shi da kaciya, mun gane ko, an haife shi da kaza, wannan duk abin mamaki ba ne. An haife shi da kwalliya idansa. To bari in takaita muku shi wannan magana na an haife shi da kaciya da kaza. Ai abin da Malam Lawal yake nunawa shine wa'annan fa ba wannan ba khususiyya bace, saboda wa'annan wasu abubuwa ne wanda sukan faru a ɗaya ɗayan mutane. Bari in ba da gajeren misali. Ina Abdul Halim, zo. Dalilin zuwa da yaran nan kenan. Kun ga wannan yaron nawa, Abdul Halim? Kai dan juya saboda ko da ke dan kauce saboda mayu. Yawa, kun ga wannan yaron? To Allah ne ya ban shi, ɗana ne. Da kace shi aka haife shi wallahi. Wannan yaron da kace shi aka haife shi. Kenan kaga ba wata karama bace, a gidana ma akwai. Ko ba ka ba ne? Da kace shi wannan yaron aka haife shi. To menene kuma? Shine abin da Malam Lawal Triumph yake magana kenan. An kasa ganewa cewa a ce an haifi mutum wai da kaciya, ice ba karama bace. Ice wanda suke ba musulmi ba da kafirai da kaza da hatta ma dabbobi kaskantattu ma, ma'ana abin da bai kai dan adam daraja ba ma, da kuma ɗaya ɗayan mutane ma ana samun su da wannan abin. Da haka aibu ne, zagi ne ma wannan maganar. Ka danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da wannan yanayin cewa shine karama a gurinsa, to ka ci fuskarsa ne. Ba wani kwanan nan ya fito ba yana karatu, wani shehi wai yana cewa wai kun ga giragizan nan saman nan kaza kaza, to kan Annabi ne. Kenan ya kan Annabi yake? Ba fasali kenan. Wai giragizai da kuke gani wai nan sama duk faɗinta da komai wai kan Annabi kenan. Dan Allah wannan al'amari, wannan duk yana cikin wasu ilimi da suke da shi na ilmul khawas al khawas. Mun gane ko? To abin da muke so a gane shine Malam Triumph ƙoƙari yake yi ya bambance bayani dangane da waɗanda suke ɗauko wasu abubuwa na kurafat ake danganta su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ake cewa wai wannan karama ce, kuma shine san Annabi sallallahu alaihi wasallam ka danganta shi ka tauye shi da nuna irin waɗannan abubuwa. Wanda irin in kwalli ne misali, in ka dubi magen gidanku, mage da sauran ainihin wato wasu dabbobi na gida ma za ka gansu da wannan kawan. Ina fata mun gane. Akwai tsuntsaye da za ka gansu da irin design ɗin da Allah ke musu, za ga an yi su da kawa. To nan shi ke sai ka ce wannan ba wani abu ba ne. A'a, ka ce mutum ya fito ya ce an yi Isra'i da Mi'raji da shi, duk duniya ba wanda aka yi da wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya fito ida ƙirji ya zo ya ce Shi Allah ya yabe shi, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ba wanda yake da wannan matsayin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda yake sahibu shafa'atul kubra ko uzma, mun gane ko, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane. Kai, kimar manzon Allah sallallahu alaihi baya buƙatar wani kale kale, baya buƙatar wani joni da faci, mun gane ko, baya buƙatar hatsin bara a karumo a karumo sannan da shi ne za a hada wai a nuna matsayin Annabi sallallahu alaihi. Babu wannan, baya buƙatar ciko, complete yake, kamili ne shi, cikakke, ba naƙisi bane, baya buƙatar wani ciko ko kwalliya da wasu abubuwa na ƙarya. Yaban da Allah ya masa kaɗai ya ishe shi. Karamar da Allah ta yi masa wanda duniya ta tabbatar, kai har arna kafiran duniya sun yadda. Michael Hart da kan shi ya rubuta littafi na mutum 100 wanda suke the most influential people a tarihin duniya, wanda suka canza duniya cikin lokaci kankani. Mutum na farko a littafinsa a cikin mutum 100 nan ga cikin sa ne, amma sai ce shine Muhammad, the prophet of Islam. Ya ce Muhammad annabin musulunci, ya ce shine mutum na farko wanda ya fi kowa tasiri wajen sauya duniya a rayuwar shi. To kaga kai anan ma kana fama da wani ƙaramin anni, wai na shi na wancan, ai annabi ma ƙarya ne, ba a yi shi ba, ba wannan, ba wani Muhammad, ba wani kaza. Kaga kana ɓata wa kanka lokaci. Gaggan Allah irin su Michael Hart sun riga ka fahimta haka. Saboda haka daman kuma Allah ai ya faɗa, ya ce waɗannan kafirai na asali wanda suke suna karanta littafi, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san Annabi sallallahu kamar yadda suka san ƴaƴayensu, sun san shi ciki da bai, salsalarsa gaba ɗaya sun sani. Hasada ce kawai. To ya ilahi, abinda muke cewa anan shine, jama'a, ga da gaskiya wannan abin, shawara da nake bayarwa zuwa ga yan uwa ahlus sunna, mu sani cewa wannan abun kamar wata gaba ce aka zo wanda su da yawa daga cikin masu bin aƙidun da ba sunna ba, da yawansu suna riƙe ne da wasu 'yan gaɓoɓi, wasu matsaloli da suke da shi, musamman tsakaninsu da gwamnatin Kano da kuma ahlus sunnan Kano. Na farko akwai case na Abdul Inyas, wanda ya ce zai sai ya take wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Case ɗin shi bana nan. Wannan da haka suna neman mai dan uwa a wajen hukunci, ba su ji daɗi ba. Duk da a malaman sun fito sun mai raddi, sun yi kaza, sun goyi bayan hukuncin da aka masa a kotu. Aka zo case ɗin Abdul Jabbar, shi ma nan aka yi ƙoƙarin a jajjona. Bayan case ɗin Abdul Jabbar daban, wannan kuma daban. To amma ko da ma dai a hakan suke so a yi, to ina ganin kowa ya kwanta da hankali, lokaci ne da ya zo da za a tona masa asiri. Saboda dama yana ɗaya daga cikin laifin da Malam Lawal Triumph yi musu shi na sanya littafinsa a karantar. Kuma mun sha ba da shawara, ko mu a nan mun sha ba da shawara shekaru masu yawa a baya, na ce ya kamata muna ba 'yan uwa 'yan ɗariƙu, kowace ɗariƙa kake bi, don Allah ku dinga ɗauko littafanku wanda shehunanku suka rubuta da kansu, ku dinga sawa a majalisan ku kuna karantarwa, domin al'umma su dinga jin meye a cikin aƙidun nan, a ji daga bakinku. Saboda idan ahlus sunna sun faɗa, sai ce kage aka musu. Duk da faɗa yawa daga cikin ahlus sunnan nan wanda suke karanta littafan nasu, da yawa fa sun taɓa yin ɗariƙa, wasu ma a ɗariƙa aka haife su, wasu ma gidansu gidan cikakken yan ɗariƙa ne ma gidansu, su ne cikakkun yan ɗariƙa. Allah ya shiryar da su, yanzu suke ɗauko littafin suke karantawa da kansu wanda aka karantar da su a gidan nasu. To shine ba sa so, ana so a shagaltar da mutum. Allah ya ji kan Malam Ja'far. Wata rana a 1999 ana karatun Kitabu Tauhid, saukan farko, mun gane ko, wallahi wata da aka zo wata gaba ana sharhi, sai yake magana, yake cewa kun ga rikici da yan bid'a, yace ku daina yadda suna shagaltar da ku da wasu ƙananan abubuwa. Su ba su da ajanda, sai idan ku kun yi wani abu sai su ɗauko wani abun, sai ya zama shine abin tattaunawa. Yanzu ba wannan bayanin muke ba da ya shafe mu ahlus sunna, muke aikawa kuma da sako zuwa ga ƴan uwanmu na Kano da sauran wurare. To yanzu wani mara aikin yi a cikin ƴan ɗariƙo a garin Ikara sai ya ɗauka da shi ake. Ina fatan kun fahimta. Saboda kawai ba su da ajanda, sai wajen to kun ji ko, kun ji ana taɓa mu, kun ji ko, to bari mu je wajen sarki, to bari mu je wajen hakimi, ya kamata a daina taɓa mu. Kaga ba a kira ka kai ɗan Ikara ba, kai ɗan Ikara ba ni da yawan samani bai da ɗariƙa su ba.
Da yawa ai na sha faɗa, suna jan haushi, sun ce wasu babban abin da suke jawo wannan cewa bayan ɗari nan. Ai abin da ya sa na faɗi haka, zamana a Kano ne. Ina Kano tun 1998, ina Kano har zuwa yau, kuma ina Kano. Kuma na zauna cikin Badala, na zauna gidajen wurare daban-daban, muƙaddamai kala-kala na zauna a gidansu. Ba don komai ba, saboda me? Saboda haka irin abin da na gani da ido na, ni na ga wanda ya fito saurayi, ya fito daga kalwa, ya fito ya cewa shi Allah ne. Yanzu dan Allah mu a garin Ikara wani ya fito ya ce shi Allah ne, wannan ƴan uwan shi ƴan ɗariƙun kaɗai sai sun magana shi. To in ko ƴan uwan shi za su iya mai haka, to haka ba ƴan ɗariƙa kenan anan irin wa'yancan. Kun gane abin da nake nufi? Ma'ana ina nufin ba ƴan ɗariƙu ne a Ikara irin na Kano wanda suke fito da madara aƙida sosai, suna can. Kun fahimta yi? Shine abin da nake nufi. Saboda haka a nan sai dai masu koyi, masu sha'awa, masu danganta kansu da kuma tunanin cewa sun gada, wannan ba ka da ka iya da su. Amma dai in ku ji na yi magana irin wannan, ba cin fuska nake wa 'yan ɗariƙun nan ba, a'a, ina nuna cewa ne na can sun fi na nan. Kuma ai duk mun ga irinsu ko an yi wasu wanda a nan ma sun ce in ran sai ɓaci ba za a yi ruwa ba, da kiyakiyan aljanna, ko ba ka bane? Duk mun ga irin wannan abin. To a yau ma yanzu haka a garin Agalawa ma yanzu haka akwai wani yana ana mai sujada, ina nan ana mai sujada, an tara wasu zarata, baya ansa sallama sosai, baya kaza, sai ya zaɓi wanda zai mu'amala da su, sai ya kaza, sai ya kaza. Da haka yana ana shimfiɗa, shehi ya tafi, shehi kuma ya bullo. Da haka a kula da kyau. Nan ma mun ji labari kuma daga cikin 'yan uwansu masu aƙidarsu, daga nan muka samu bayani. Kun ga wannan jiya daga cikin abin da Ahlus Sunna suke bayani akai, domin a daina batar da mutane, ana gaya musu cewar a'a, da sunan san Allah da manzo da waliyai ko da Ahlul Baiti, daga nan sai a saƙalo wasu mutane, sai kuma a dinga ba su matsayi irin na Allah fiye ma da na Allah, sai a dinga ba su matsayi irin na manzo Allah kuma fiye da nashi. Ina ba ta ku fahimta. Wannan laifin shine abin da shine laifin Malam Lawal Triumph. Malam Lawal Triumph shi dan gari ne haifaffe, uwa da uba, ya fi ƙarfin a yi mai gori a Kano. To wannan ma ina daga ciki. Irin su Malam Jafar an ce baki ne, su Malam Bin Usman an ce baki ne, ko ba ka bane? Su waye waye an ce baki ne, su Malam Abdulwahab duk an ce baki ne, su Dr. Ahmad Bamba an ce baki ne. Ina ba ta ku fahimta. An ce su Dr. Abdullah Gadon Kai duk baki ne. Saboda haka to Malam Lawal Triumph kuma fa, su Daurawa fa, kun fahimta? To irin waɗannan abubuwan suna daga ciki. Kuskuren da muke so 'yan uwa mu gyara shine mu Ahlus Sunna, wannan bayanan muna yi ne ba wai don cin fuska ga 'yan uwa 'yan ɗariƙa ba, a'a, wallahi muna faɗe ne don a gane haƙiƙanin gaskiya da samfare da aƙida da kuma gane abin da ba shi bane, don al'umma su tabbata akan aƙida ta gaske. A daidai lokacin da kuma muke nuna ƙauna gare su da kuma fatan su zo su zama irinmu, don a tsaya a bauta wa Allah, a bi sunnan manzo sallallahu alaihi daidai, a tsira. Shine asalin manufan Ahlus Sunna. Shi yasa duk a tsarin mu ba maganan a kafe kyamara a ci mutuncin shehi wane, a ci mutuncin su wane su wane. Shi yasa na sha yin magana akan yawan tattaunawa ma akan irin wayannan matsalolin. In ba gaba irin wannan ba, to ni baya ma burge ni, saboda akwai wani shi ba a koya mai aqida ba, wani zallan karatun Qur'anin kawai, karatun gardanta yayi, bai san ma'ana ba, wani bai san wasu abubuwa da yawa wanda suke da alaka da addini ba na ilmu. Da haka shi abin da ya sani ladabi, ai biyayya, ai hidima. Ina fata mun gane. Kawai za a samu gajeruwa hanya zuwa aljanna. To wannan shi ya sani, akan shi aka tarbiyyance shi, akan shehinsa zai iya yin komai. Ina fata mun gane. To a irin wannan gabar, to shine mu muke nuna cewa a'a, mu addinin Musulunci wanda aka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi, akwai wata aqida ta alwala wal bara. Ina fata mun gane. Shine wanda ya kamata ka fi ƙauna da kuma wanda ya kamata ka fi bijirewa, kai baran baran da shi. Wanda aka fi so kai ka nuna masa ƙauna na koli shine Allah subhanahu wataala. Na biyu kuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai sahabbai, sannan sai tabi'ai, sai sauran salihan bayi. Gwargwadon salihancin mutum da kusancin shi da kitabu da sunna, Gwargwadon yadda za ka dinga nuna masa ƙauna, ina fata mun gane, kana kwatanta zancensa tun daga kan sahabbai har zuwa kan koma waye na ƙarshe a duniya, ka dinga auna zancensa da alaƙarsa da ɗabi'arsa da riƙonsa da kitabu da sunna, su ne asali. To gwargwadon yadda za ka nuna masa ƙauna kenan. Gwargwadon kuma yadda za ka nisanci mutum, kai barambar, kai fito na fito da shi, shine gwargwadon kafircinsa ko bid'arsa. Wanda ya fi kowa nuna kafirci da bijirewa shine shaidan. Ina fatan mun gane. Ka nemi tsari, ka nisanta daga shaidan da hanyoyinsa, sai wanda suke biye da shi. Wannan wanda suke biye da shi din a cikin malamai suke, tunda ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud da wasu hadisan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zana layuka sai ce wannan ita ce hanya ta, wa'annan kuma su ne hanyoyi. Yace to wa'annan hanyoyin, akan kowane hanya akwai wani shaidani a cikin malamai yana kira zuwa ga wannan hanyar a matsayin shine hanya na gaske. Kenan wannan albishir ne cewa a cikin malamai akwai shaidanu. Shi yasa ba mun mamaki ba ne sai ga malami boka yana da awan sanin Qur'ani, sai ka same shi da farantin bugun ƙasa, sai ka same shi da bayanin taurari, yana baka labarin gaibu na abin da ya wuce ko abin da zai faru. Duk irin wa'annan suna daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. To Ahlus sunna na taka tsantsan akan wannan. So aka bayani ne a fili jama'a cewa lallai ilalla ƴan uwa ƴan ɗariƙa, muna ce musu ƴan uwa ne saboda suna ansa kalmar shahada, kuma mun yarda da kalmar shahadar su. Sai idan mutum wani abu na kafirci ya bayyana ƙarara ya kuma yi da'awa izo a gare ta, to a nan ne muke tabbatar mishi da hukuncin da ya kamata mu yi, mu nisanta da shi. Amma wanda yake yi yana zaton cewa shi addini yake na gaske, wannan dole ka yadda musulmi ne. Ina fatan mun gane. Sai in ya zo da abin da ya warware musuluncin shi, kuma an masa da'awa ya nuna ya kafe, yana sana ma yake yi, to a nan ne malamai suke magana akan hukuncinsa. Wannan abin da muke faɗa a nan shine kenan kuskure ne abin da ƴan uwa Ahlus sunna da yawa wasu muke a dan mutum yana ansa ɗariƙa kawai sai ka ce mai kafiri, ko dan ka ji wani malami ya yi wa'azi mai zafi ya ce duk ƴan ɗariƙa duk kafirai ne, kawai kai kuma sai ka ce haka ne. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne, kuskure ne wannan. Wannan shine abin da ya kamata mu ɗan yi tankaɗe da shi. Abu na gaba shine da ya kamata in ɗan yi mulahaza akai shine mu sani cewa wajen bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karamominsa, to ya kamata kuma mu dinga kula wajen buga misalanmu, sai mu dinga kula da lafuzanmu. Lafuzanmu, akwai lafazin da zaka iya yi musamman a yanzu lokacin social media, kamar shi kanshi abin da dan uwa Malam Lawal Triumph din yayi ƙoƙarin bayani. To wajen gaggauto da bayanin cewa kaciya, kwalli, mun gane ko, wasu wanda ba su kai annabi daraja ba ma suna samun wannan, da haka ba daraja ba ce, sai kawo kalmomin awaki. Su kuma kenan ma'ana ya so in nuna wani samfurin halitta da Allah ya yi wa akuya ko wasu dabbobi masu alaƙa da ita, kamar yadda na ba da misali da mage, ina fata mun gane. To sai su kuma wanda suke sha'awar su makala mushi wannan laifin zagi, sai suka ce kun ji ya kwatanta annabi da dabba, ya kwatanta matsayin annabi da dabbobi. Kaga kenan ashe kai ne daman cin a ranka kake so ka zagi annabin. Ina fata mun gane. Kamar wani ne fa kawai zaka wuce kawai sai wani ya ce maka wane, eh, kaji wane ya zage ka, ya ce abu kazanka. In ka da hankali kai, wannan da ka ji lafazin shi da yake gaya maka shine ya zage ka, wancan baka ji ba. Ko kuma da an tambaye shi sai faɗi wani lafazin da ba wannan ba, kuma saƙon ya fita. To wannan ɗin da ya juye ma'ana, to shine zage ka. Shine asalin yadda karatun yake kenan. Da haka sai ake ta ƙoƙari, za ka ta gani a social media wanda ya fito ya ce a ba a wani saɓani akan ingancin hadisai, amma ya muna da lafazi, ya muna a to muna lafazi, akwai muna lafazin da ya wuce shehin da ya fito ɗan ganan nan da ya zo ce idan shehin in shehin ka na gabanka, ya ce ko mala'ika Jibrilu ne kai ko anan Muhammadu ne ya zo yake kiranka, ya ce kar ka kuskura ka ansa musu, ka ansa mu shehi ne. Ai video clip ɗin yana nan yana yau. Mun gane ko? Zan baka dukkan dora. Mun gane ko? Banda wanda yake gaya mana, yake gaya wa mutane kan cewa Shi ya fi manzan Allah ƙoƙari. Shi shekarar shi 80 da wani abu, ya musuluntar da mutum wajen nawa? Amma annabi kawai shekarar shi nawa? 63. Kawai ya wanda ya musuluntar mutum ƙwaya nawa ne? Yace shi ya fi annabi shekaru, da haka ya fi annabi musuluntarwa, ya fi annabi ƙoƙari. Shehin bai nan da ranshi a yanzu haka ina wannan jawabu. Dan Allah jama'a, ku dubi wannan abu. To irin waɗannan abubuwan suna nan suna yawo a social media wanda babu daɗin ji, har na ji kunya ƙoƙarin tace ƙarya da bargurbin abu, wanda kuma addinin ku a inda shaidan yi tasiri kenan, ya shiga har littafin ku ya ɓata shi, ya zama ba ku da littafi. Mu kuma yanzu shaidanin suna ta bulluwa ta ɓangarori daban-daban. Wani kawai da yana jin larabci sai zo sai kwaskwari ma aya, sai ya shagaltar da kai ai ta rigima. Kamar yadda nake gaya mana, nake hikaito mana maganar marigayi Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da rahama, yace yan bid'a ba su da ajanda, sai in kun yi abu ne sannan suke samun abin tattaunawa. Yace sannan kuma duk lokacin da ka tsaya ka shagaltu da yi masa raddi, to zai shagaltar da kai, ɗauki hankalinka daga asalin karatun da kake yi na saita mutane. Da haka ku daina ɓata ma kanku lokaci, tafiyarka da nisa, in ji malam. Yace da ka tashi za ka yi tafiya, sannan sai kuma ainihin wato sai gashi sai wani kuma yake ja maka riga, yake cewa zauna mu huta, ai an kusa. Malam yake cewa bugi hannun shi ka kaɓe, ka ce tafiyar mu da nisa, ba amma fara tafiyar ba, kai gaba. In ba haka ba sai ya shagaltar da kai, ba za ka iya yin komai ba. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara fahimta cewa gaskiya karatun da Malam Lawal yayi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, karatu ne wanda babu wani iskali a gun duk wani ahlus sunna. Sannan kuma ga dukkan wanda ya a shi ma yake da fahimta, ko ba ahlus sunna ba ne shi, da jin irin wannan bayanan da misalan da muke bayarwa ne da muka fahimci karatun, zai gane cewa magana ce kawai ta karatu a fili, illa iyaka ka ce salo ko uslubin da ya amfani da shi, wani zai samu wata gaba da zai mai fassara, sai suka cafci wani gefe, saboda su daman a ransu akwai dafin cewa sai sun kama shi da wani laifi da za a gwama shi da su Abdul Jabbar, su Abdul Inyas, mun gane ko, a yi musu hukunci ɗaya, bayan ko kowa layin shi daban. Saboda haka ya kamata kuma nasiha zuwa ga sauran du'at ahlus sunna, sai mu dinga kula da lafuzan mu, mu sani cewa akwai yan bid'a wanda suke bibiyar kalaman mu, suna jira su kai kana karatu kana bayani, su kuma suna maka fassara, suna maka sharhi. To mu san da wannan. Duk da yake wasu sun ce ba su a dinga ce musu yan bid'a, to wasu wanda ba ahlus sunna ba, kila kalma ta yi sauƙi ko, to shikenan, Allah ba ku haƙuri yawa. Amma muna faɗan cewa lallai mu dinga kula da lafuzanmu. Lafuzanmu wallahi su ne gaɓoɓin da suke bi. Shi kuma lafazi ya danganta da irin uslubin ka da kaza da sauransu. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ta'ala ya sa mu dace, kuma ya ba mu ikon gane gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana hanyar ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon ƙaurace mata. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.